Jaki da ya ta kuka saboda mutuwar manzon Allah. Jakin da manzon Allah yake amfani da shi, da manzon Allah ya rasu, an same shi yana ta hawaye. Ƙarke wannan jakin ya je ya nemi tsohuwar rijiya ya faɗa. Ya aka yi? Wato yana bayani shi ba zai iya rayuwa ba tunda babu Annabi Muhammadu. Lallai da jakuna suna magana, da sun yi kasheji wa mutane, don Allah wannan mutumin a daina nasabta shi da su, saboda su daban suke, su kan masoya Annabi Muhammadu, domin halitta ne na dabbobi. Halittar dabbobi gaba ɗayansu babu wanda ba masoyin manzon Allah ba ne. Ana jin a cikin dabbobi ƙila in za ka fitar da wanda ƙila ba su da alaƙa da soyayyar manzon Allah, bai wuce ka fitar da dabba ɗaya biyu ba. Ƙila za ka cire tsaka, ƙila za ka cire alade. Waɗannan da an shirya ma a riƙa ce mishi Dakta Alade ne, don na gada ya fi. Amma jaki kam ya yi soyayyar manzon Allah. To shi kaɗai ne, shi kaɗai ne ya ce ya yi tur da abin da ya faru. Abin da ya faru ba daidai ba ne, kisan ba daidai ba ne. Ya ce sai dai inda maganan take, ana cewa sun yi mutuwar shahada. Ya za a yi mutum ya mutu a wurin bid'a ya mutuwar shahada? Wannan ba ƙaramin mahaukaci ba ne. To yanzu dan Allah yan uwa, da a ce ana gasan karatun Alkur'ani ne na ƙasa aka jefa bom, mutanen da suka mutu sai su tafi wuta? Ban ji ba. Ba bid'a ba ne gasan karatun Alkur'ani? Da saukan karatun Alkur'ani ne na wata makaranta, a ce ana saukan karatun Alkur'ani na wata makaranta kowace iri ne a wannan ƙasar ta Najeriya ko a duniya gaba ɗaya, aka ce wannan waƙiya ta faru an kashe mutane, don Allah don Annabi sai a ce mutane ba za su aljanna ba? Saukan karatun Alkur'ani ba bid'a ba ne? Bid'a ne. Ma'anan abin da yake magana bid'a shine duk abin da manzon Allah bai yi ba. To Annabi ya yi gasan karatun Alkur'ani ne? Annabi ya yi saukan karatun Alkur'ani na makarantu? Ko a masallacin Juma'a yanzu aka shuka bom, mutane suka mutu, Allah ya kyauta, Allah ya sa kar mu gani. Ai akwai bid'a. Ginin masallacin ba bid'a ba ne? Shimfiɗan masallacin ba bid'a ba ne? Masallacin babu lasfika, masallacin babu kafir, koko in babu kafir ba taburman karauno. In ka je shi ma za ka tadda bidiyoyi ne a gurin. To shi ma sai a ce mutane ba su samu shahada ba. Wannan mutum, Allah kai ka san yadda za ka yi da shi. Allah kai ka san abin da za ka yi masa yi daidai. So da haka yan uwa, wannan abu da ya faru da mu, waɗannan bayan Allah, Allah ya tabbatar musu da shahadarsu. Allah kare maimaita mana irin wannan bala'i. Wallahi yan uwa musulmi, mu tsaya tsayin daka. Wannan wa'azuzzukan da kuke gani da wannan damar da Allah ya bamu, muke ƙoƙari a taru nan a ce an bayyana da soyayyar manzon Allah, a samu wannan ya kashe dukiyarsa ya kira mutane, ba dan baya son dukiyar ba. Allah yan uwa, in ka kalli yadda aka tsara gurin nan, ka kalli mutanen da suke zuwa gurin nan, an ba wa kuɗin mai ya zo, an ba wa kuɗin mai ya zo, wani ba a ma bashi ba ya zo, wani ya zo bai ma ko ruwa ba zai sha ba. Don Allah, ƙaramin dukiya aka kashe? Amma duka an yi ne don me? Don soyayyar Muhammadu Rasulullahi. To wanda ya wannan aikin sai ka nemi ka ce masa ba don Allah ya yi ba? To ina kira ga duniyar musulunci mu lura da cewa halin da muke ciki a yanzu, ɗaya daga cikin abin da musulunci yake buƙata, wannan tarurrukan na maulidi yana ciki. Taron maulidi ai abin mamaki ne ma a ci har yanzu mutane ba su fahimci maulidi alheri ba ne. Amma alhamdulillah, na fahimci yadda bakuna suka yi yawa, ana ta sako bakuna akan abin da ya faru ga 'yan maulidi. Wannan zai ƙara haɗa kan musulmi, zai ƙara ba mu ganewa da cewa kalmar shahadar nan ita ce musulunci. Sauran abubuwa, ko ina kuka rabu da mutum, in dai ba ku rabu a kalmar shahada ba, biyar ba ku rabu a azumi ba, ba ku rabu a zakka ba, ba ku rabu a hajji ba, to me zai raba ku? Abu ɗaya ne dai, in duk kai waɗannan ayyukan ka dawo ka zagi maulidi ko ka tsine masu maulidi, to ka shiga ruɗani.
Saboda taron maulidi ɗaya ne daga cikin ibada wanda in ka kalle su duk ibadojin da ake yi babu wani ibadan da ya fi shi, ba ibadan da yake da tsada kamar shi. Abin da ya sa ‘yan uwa, manzon Allah bai fito ya tara mutane ya ce ya yi umarni a ta yi ba. Allah bai ta matsa wa mutane dole sai sun yi ba, sai zaɓi kawai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da. Saboda soyayyar manzon Allah lati dole. Alƙur'ani ya ce inna Allahu mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Da Allah da mala'iku suna yi wa annabi salati. Ya ku masu imani, muna ba ku shawara ku yi salati. Kaga ba wanda aka ce dole ka zo ka yi salati, shawara aka baka, in dai ka yi imani to ka zo ka yi salati. Amma ai akwai guraren da salatin ya zama dole, akwai inda in baka yi salatin ba musulunci ma ba zai karɓe ka ba. Duk wanda zai shiga musulunci in ya zo ya ce la ilaha illallah, sai me? Akan dole ko ba dole ba? Eh, ban ji ba. A dole ne ko ba a dole ba? Kaga nan yi wa annabi salati a nan ya zama dole. In ka zo za ka yi wazana, in ka shaida babu wadda za a yi bauta da gaskiya sai Allah, sai wani a wazana ko? Akan dole ko ba a dole ba? Akan dole ne. In kana tahiya, in ka zo tahiya ka yi wa annabi salati a tahiya, dole ne ko ba dole ba ne? Idan mutum ya gama tahiya bai yi wa annabi salati ba, tahiyar ta yi? To kun ga akwai inda ake sawa dole, akwai kuma inda ake baka shawara. So da haka maulidi shawara aka baka, bai zama dole ba. Ɗariƙa shawara aka baka, bai zama a ce maka dole ba. Abin da suke dolen guda biyar ne: kalmar ta yi shahada, sallah, azumi, zakka, hajji. Waɗannan su kan dole ne ko ka yi ko a ce maka ba musulmi ne kai ba. To a wanda ya gona ya tanaji abin da zai ci da iyali, ko yana da 'yan kasuwanci shi da yake yi, akwai wanda aka ce masa dole sai ya tara kuɗi? Duk duniya akwai wanda Allah ya ce dole sai ka tara kuɗi? Amma yanzu da yadda ake neman lahira da yadda ake neman duniya, don Allah ina ne aka fi mammatsawa da daddagewa? Na ji kun yi shiru, kar ku ya kanku rashin adalci. A wajen duniya aka fi zazzagewa. Yanzu za ka tadda za ka samu mutumin da yana da gona, yana da gona, ya wata guda bai je gonan ba, wata guda bai je gonan ba tun daga bazara. Za a same shi sati 2 fa, sati ma ɗaya fa, a ce baka je gonanka ba. Amma dan Allah mutum nawa ne za ka tadda su sun daɗe ko shiga masallaci ba sa yi, ko shiga ba sa yi, kuma musulmi ne. Sai a yi ta jam'i ba za a gan shi ba. So da ya yarda ya dage a kan duniya, amma yana ganin lahira kamar ba dole ne ya dage a kanta ba. To saboda haka duk waɗannan abubuwan an tsara su ne, wa man sha'a takaza ila rabbihi sabila, wanda duk ya ga dama ya riƙi hanya zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. In ka ga dama ka zo wajen maulidi, in ba ga dama ba kai tafiyar ka. Ina tabbatar muku jama'a musulmi masu sauraron mu, wallahi inda za a ɗauke duk 'yan maulidin duniya kaf, a kwashe masu maulidi da masu son maulidin, da mu da muke son maulidin da masu karanta mana maulidin, duk a kwashe mu, a bar makiya maulidi a duniya, masu zagin maulidi, masu ce maulidi shirka ne, a ce su kaɗai aka bar su a duniya, wallahi sai an yi maulidi a cikinsu, sai kaga wani ya zo ya yi. Annabi Muhammad ya wuce wasa, 'yan uwa musulmi. Wannan rayuwar da muke gani, dole mu tsaya akan wannan aikin hurjanjan, mi ta ƙoƙari mu ga ba mu da wani abin da za mu dage a kan shi wanda ya kai wannan. ‘Yan uwa musulmi, alhamdulillah, mutanen wannan gari, mutanen wannan taro, mu nemi ilimi. Neman ilimi dole ne. Babu yadda za a yi ka zauna da jahilci kuma kai ibada Allah ya karɓa. Idan da jahilci ba za ma ka fahimci ina ka sa kanka ba. Yanzu mafiya yawan mutanen da ake bibiya da wanda ake ganin su a matsayin ko waɗansu jarumai mai ko wani abu, wallahi wani lokaci kana girma mutum ne dan jahilci kawai. In kana da ilimi ma ko kallon shi ba za ka yi ba.
Jahilci kawai ke ɗaukan mutane su je su aikata abin da daga ƙarke in alkiyama ta zo, wallahi sai mutum ya nemi ya dawo. Domin wanda ya je lahira babu cikakken soyayyar manzon Allah, wallahi duk ibadan da yi ba za ta yi masa amfani ba. Ba wani ibada da za ka yi wanda zai amfane ka babu cikakken soyayya da ƙauna ga Annabi Muhammadu. Cikakken ƙauna da soyayya ga manzon Allah shi ke ba da ibada ya zama ya karɓu, abubuwa su zama sun mana fa'ida. Amma idan babu, to wallahi babu. In babu, wallahi babu. So da haka wallahi ƴan uwa musulmi, mu yi wa Allah Tabaraka wa Ta'ala godiya da ya yi mu ƴan adam, kuma ƴan adam ɗin musulmi, kuma musulmin na zamanin Annabi Muhammadu. Domin ɗan uwa, da an yi ka ba musulmin wannan lokacin ba ne, da an yi ka photocopy. Duk abin da ya zo baya photocopy ne. Original copy shine Annabi Muhammadu cikin annabawa. Original copy shine Alkur'ani cikin littattafai. Babu wani abin da zaka gan shi a tsare wanda bai samu tsari daga wajen manzon Allah ba. Duk abubuwan da yanzu muka tsara su gaba ɗaya muke gudanarwa a addinance, a addinance idan ka kalle su ba za su yi quality su daraja ba. Na rantse muku da girman Allah, wallahi sai sun samu yabo da girma wajen manzon Allah. Ko ma ka kalla, idan aka tada alkiyama, mutanen Annabi Nuhu za su ce mu ba mu ganka ba, ma ja ana min bashirin wala nazirin. Annabi Nuhu, ka isar da sako? Eh, na je na isar da sako Ubangiji, shekara 950 muna rigima da mutanen nan nawa. Ku Annabi Nuhu ya zo? Sai su ce mu ba mu gan shi ba, ko ganin shi ba mu ba. Kai Nuhu, ina muka ganka? Mu ba gaya mana cewa mu bauta Allah ɗaya ba. Annabi Nuhu, to kaji, a ina za ka samu shaida? Sai ya ce wajen al'ummar Annabi Muhammadu, su za su yi maka shaida. To ya za a yi maka shaida? Sai al'ummar Annabi Nuhu sai su ce wannan wani irin shaida ne Ubangiji, kar a karɓi shaidansu. Me ya dalili? To ba zamanin mu ɗaya da su ba, ba mu san su ba, ba su san mu ba, ba su gan mu ba, ba mu gan su ba. To ya za a yi mu karɓi shaidar mutumin da ba mu san shi ba? Sai Allah Ta'ala ya ce to ku al'ummar Annabi Muhammadu, wane ne zai zo ya gaya mun ku mutanen kirki ne, za ku faɗi gaskiya akan mutanen da ba ku zauna da su ba? Sai mu al'ummar manzo Allah sai mu ce annabinmu Muhammadu. Sai Allah ya ce to za ka yi wa mutanen ka shaida? Manzo Allah sai ya ce ni mutane na mutanen kirki ne, duk abin da ka ji a bakin su Ubangiji gaskiya ne. To me za ku faɗa? Ce mu mutanen Annabi Nuhu mun san Allah ya ce inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka. Mun aiko Nuhu zuwa ga mutanensa, kai wa mutanenka wa'azi gabanin a rana mai raɗaɗi bai zo musu ba. To kun ji ga suratu Nuhu. Sai mutanen Annabi Muhammadu su karanta suratu Nuhu, su karanta duk rigingimun da aka yi cikin mutanen. An ce ƙila cikin sufaye malamai sun ambaci waɗansu, wani makarancin Alƙur'ani zai miƙe, domin wallahi ba mahaddacin Alƙur'ani na Allah da Annabi kamar sufi. Wani cikinsu zai miƙe ya ce Ubangiji, mutanen nan ba rigiman da ba a yi ba. Ai mun ji Nuhu ya ce inni da'autu qaumi laylan wa nahara falan yazidhum du'a'i illa firara wa inni kulli ma da'awtuhum ja'alu asabi'ahum fi azanihim wastaghshaw thiyabahum wa kaza wa kaza wa asaru wastakbiru istikbara. So da haka Ubangiji, kaji kaji kaji. Ce to kun ji Annabi Nuhu, ka samu shaida, Alƙur'ani da mutanen manzala sun maka shaida, ka kuɓuta, yanzu kan ku kuma namu da ku. Haka mutanen Annabi Nuhu za su yi takaddama, mu za mu ƙwace su. Haka mutanen Annabi Salihu, mu za mu ƙwace su. Duk annabawan nan kowanne sai sun ce ba ma ja anamun bashirin wala naziru, ba mai bishara ba mai gargaɗi ya zo mana. Kowane annabi sai sun yi jayayya, amma Alƙur'ani da mutanen Maulana Rasulullahi, mu za mu zo mu karanta abubuwan da ya shafi annabawa, sannan annabawa su samu kwatan kansu a hannun Allah. Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wannan bawa na Allah mai albarka mai daraja, wanda suka yi ta rigima da Fir'auna, shi ma aka tashi mutanen za su ce ba mu gan shi ba, bai zo ba. Eh, to kai Musa kaji bai zo ba. Ubangiji, Ni kam ai a tambayi mutanen Alkur'ani, su ma haka za a yi takaddama har manzo Allah ya zo ya mana shaida. Idan manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya zo ya mana shaida, to daga nan Annabi Musa zai ce, Ubangiji, a karanta a cikin kissoshin annabawa babu kissan da take da yawa. Injin ne ko me? To daka a cikin annabawa babu annabin da kissan shi yake da yawa cikin Alkur'ani kamar Annabi Musa. Saboda matsalar da ke faruwa, shi Fir'auna ya yi da'awan cewa shi Allah ne, don haka kissan shi ya yawa a cikin Alkur'ani. In ka zo ka da yadda abubuwa suka faru tsakanin Annabi Musa da Fir'auna, to waɗannan kawai sun isa, in za a zo a karanta maka, wallahi sun isa maulidi cikakke. Babu annabin da za ka zo ka samu sun yi takaddama da wanda aka aiko gurinsa kamar Annabi Musa da Fir'auna. Fir'auna alaihi la'anatullah, Allah ya la'anci Fir'auna. Amma ina tabbatar muku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya ce Fir'aunan shi ya fi Fir'aunan Annabi Musa, nashi Fir'aunan ya fi Fir'aunan Annabi Musa takaddama da lalacewa. Wane ne kenan? Shine Abu Jahl. Abubuwan da aka yi tsakanin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama da Abu Jahl, waɗannan abubuwan sun yi muni ƙwarai. Amma wannan injin fa, fauka sautin nabi, kar ku ɗaga muryan ku sama da muryan manzon Allah. Wala tajaru lahu bil qawli kajari ba'rukum barin an tabida a'malakum. Sabon manzon Allah Abubakar, Umar, Usmanu, Aliyu, Haidara, Allah ya musu kasheji cewa idan ana magana manzon Allah kar su ɗaga murya. Wannan shine dalili. Ko wajen maulidi ka je da kai hira a wajen maulidi, gara ka je gida, don za ka yi zunubi, za ka ɗauki laifi. So da haka dole ne a ce an rage hayaniya da wasu abubuwa masu ƙarfi. A yi haƙuri, muna yi ne don mu amfana da abin da muke yi. Ina tsammanin kamar yanzu ai mun fi samun natsuwa ko? So da haka don Allah a yi haƙuri da muka ce a ɗan jira, in aka yi majalisi aka gama, to duk abin da za a yi sai a ɗan sai a zo a yi. Amma dai ana haka ba zai yiwu a ce ya yi daɗi ba. Annabi Muhammadu, Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wani bawan Allah ne da ya zo a wani ƙarni kafin zuwan manzon Allah. Malamai sun ce da shekara 7,000, ya kai wajen shekara 7,000. Aka ce kai bai kai ba 5,000, aƙalla dai ba za ka rasa shekaru 3,000 a tsakani ba, dan shi kanshi Annabi Musa ya kai shekaru masu yawa, kuma tsakanin Annabi Musa da Annabi Isa shekara 1,000 ne. Wannan bawan Allah, alhamdulillah, Alƙur'ani shine littafi mai gaskiya a sadakar ƙa'ilina. Mahaifiyarsa tana zaune, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya mata bisharar samun Annabi Musa, kuma a wani lokaci mai wuya gab za a samu cikin Annabi Musa, sai wani boka, ƙwararren boka, ba bokan zamani mai kwatanci faɗi ba, bokaye irin na da, za mu faɗi guda uku kafin mu haura. Bokaye irin na da, sai ya zo ya buga ya buga, sai ya ce ma Fir'auna, akwai inna fi banu Isra'ila mauludan yuladu kana sababu zahabu mulkika. A cikin yan banu Isra'ila za a haifo na ɗa, wannan ɗan shine dalilin tafiyar mulkinka gaba ɗaya, zai tafi da mulkinka. Mafarki Fir'auna yi, da aka fassara masa mafarkin sai ta koma cewa lalle wani ɗa za a haifa, wannan ɗan shine zai zama sanadin tafiyar mulkinka, kuma a cikin ƙabilan banu Isra'ila ne. Saboda Misra a lokacin tana da ɓangarorin ƙabilu guda biyu. Ƙibɗawa su ne suke mulkin Misra, su ne mutanen Fir'auna. Banu Isra'ila Turawa su ne mutanen Annabi Musa. Da aka ce za a samu a cikin 'yan banu Isra'ila, sai Fir'auna ya maza maza ya ce bari ya wata kandagarki, sai ya fitar da mata gaba ɗaya, ya raba tsakanin maza da mata. Aka bar mata a cikin gari, aka fidda maza a wajen gari. Ya je kafa tantuna, duk wani namiji gaba ɗaya aka mai da shi waje, mata suna cikin gari.
Ya tambayi boka, an samu cikin yaron? Ya ce a ba a samu cikin shi ba tukuna, amma dai in ba ka yi da gaske ba za a samu cikin shi. A lokacin ba a samu cikin Annabi Musa ba. Bayan an fidda maza an bar mata a cikin gari suna zaune, abu na tafiya, abu na tafiya, ikon Allah a hakan ba kowa a gari. Allah sai ya kaddarta wanda zai samar da cikin Annabi Musa wani na kusa ne da Fir'auna. Sai Fir'auna wanda fa yake ce shi Allah ne, har ma ya ce ana rabbukum al'a'la, sai ya kira wazirinsa mahaifin Annabi Musa, sai ya ce masa na yi mantuwa a gari. Kaji Allah na mantuwa? Anya wannan Allah wani iri ne? Idan Allah na mantuwa, to a wata rana zai manta bai baka daman mai da numfashi ba, sai mutuwa. Ko wata rana ya manta da kai ba baka a ruwan da zaka sha ba. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce, Ubangiji, kana bacci ko ka huta? Ya ce, to Musa, ya zan yi in bacci? Ya ce, to na ga ai ayyukan ne kullum, kullum yawmin huwa fi sha'an, in ji Alƙur'ani. Sai ya ce, Musa, bari in baka misali. Shine aka ce sai aka ɗebo ruwa a wani abu kaman ƙwarya daga aljanna, sai aka ce wa Musa ya tallafe hannu biyu ya riƙe shi haka. Sai ya riƙe. Ubangiji ya ce, ka riƙe fa, zan zo in gaya maka ina hutu ko ba na yi, ina bacci ko ba na yi, amma dai ka riƙe. Annabi Musa ya riƙe. An kai awa 1, awa 2, awa 3, awa 4, 5, awa 10, da yake annabin Allah ne. Awa na 11, Annabi Musa sai gyangyaɗi ya kama shi. Gyangyaɗi na kama shi sai ƙwarya ta subuce, ya kai mata kamu ina paf ta fashi. Sai Ubangiji, bacci ya kama ni. Ya ce, to da ina bacci sammai da ƙasa haka za su wace. To da Allah Tabaraka wa ta'ala zamani baya riskan Allah. La tudrikul absar wa huwa yudriku huwa latifun kabir. So da haka Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Allah ya kaddarta mahaifinsa sai ya shigo gari. Fir'auna yana masa kasheji, ya ce ba ni fa na ma fi ka kishin addinin nan, duk da kai ne Allahnmu abun bautanmu, amma ina kishin addini na. Duk da haka da ya zo ya biya bukatan Fir'auna, ya ɗauki abin da zai ɗauka ya tafi da shi, sai ya bi ta gidansa, sai ya tadda matarsa ta yi wanka ta natsu. Nan da nan bai mallaki kansa ba dai sai da ya sadu da ita. A nan sai aka samu ciki, ya fita. Da ya koma, wannan bokan yana nan yana bibiya, yana nan yana bibiya. Sai Allah ya ɓoye abin. Boka yana ce ba a samu ciki ba, ba a samu ciki ba. To ciki ne kuma na babban bawan Allah Musa ɗan Imrana, mai magana da Allah kai tsaye, kallama Allah Musa ta kalima. Sai da ciki ya kai wata 5, sannan sai boka ya gane, sai ya ce to an fa samu cikin wannan ɗan. Fir'auna ya tsananta, an samu cikin shi, sai aka sa mata unguwan zoma, nas nas, aka zuba su a cikin gari, aka dinga bincike, duk mace mai ciki sai ya aje mata wata nurse tare da ita. Har aka gano mahaifiyar Annabi Musa ita ma tana da ciki, ita ma aka aje mata mai kula da ita. Aka dinga bibiya, aka dinga bibiya, ana bibiya. Duk matar da za ta haihu, anguwan zoma na nan, da ta haifi ɗa namiji sai a kai shi a yanka, in ta haifa mace a batta. Yuzabbihuna abna'akum wa yastahayuna nisa'akum wa fi zalikum bala'un min rabbikum azimun. So da haka sai aka dinga yanka 'ya'ya maza. Fir'auna a rana ɗaya yakan yanka 'ya'ya 100, 'ya'ya 200, 'ya'ya 500 a wata rana. Haka ya dinga kashe 'ya'yan mutane, wai kar a haifi wannan abin da yake tsoro. To cikin mahaifiyar Annabi Musa gashi dai ya ɗaga, amma bai nuna alaman isa haihuwa ba. Nurse ɗin tana ta kula da ita, kuma wata ƙawarta ce. A ranar da za a haifi Annabi Musa alaihi salatu wassalam, sai ta ce mata, ina son zan je in gida in dawo, tunda na ga cikin ki ma bai isa haihuwa ba. Don Allah ko da an zo bincike ki ce musu ina nan. Ta ce ba komai. Tana fita, tana tashi daga wajen mahaifiyar Annabi Musa, tana zuwa ƙofar gida kawai sai naƙuda, sai aka haifi Annabi Musa. Ana haifa Annabi Musa, mahaifiyarsa ta shiga tashin hankali, ya za ta yi, gashi ta haifi ɗa namiji. Akwai yassa Akwai wata dama tana da ya mace. To nan take kuma unguwar nan wanda take gadi ba, bayan ta tafi sai kuma ta dawo ta yi mantuwa. Gashi ta haifi ya a lokacin ɗa, a lokacin mahaifiyar Annabi Musa ta sa tanda tana tuyan ko dai kosai ko wani abu, tana toya wani abu, man gyaɗa ya tausa. Sai wannan ya nata ta ce, "Mama, wannan mai gadin nake baga ta nan ta dawo wai ta yi mantuwa." Mahaifiyar Annabi Musa ta wai ga sama da ƙasa, gabar da yamma, ta rasa inda za ta ɓoye yaro. Garinta ina ne za ta jefa yaro? Ta manta, sai ta jefa shi a wannan tandan da ake tuya a cikin man gyaɗa. Ta zo sai ta kalle ta ce, "Na ga jikinki kuma kamar ya ɗan." Ya ce, "Me yake faruwa?" Ta tattaɓi cikin ta ce, a ba komai, har zan dawo, wannan ba za ma ki haihu a wannan watan ba. Ashe a lokacin ma ta riga ta haihu. Aka ɓoye. Sai da angon zoma ta tafi mai bincike, sannan sai take tambayan yar uwan, "Ke ina ɗa?" Ta ce, "Ah mama, ni ba na barki da ɗa hannu ba?" Da ike ɗan na Allah ne, sai aka ji kukan yaron a cikin man gyaɗa a gurin tuya. Uwar ko ba ta tsaya ta yi wani wani ba, tana jin motsin ɗanta, ita ma sai ta tsumbula hannu a cikin man gyaɗan. Ta ƙone? Ba ta ƙone ba. Yaron ya ƙone? Bai ƙone ba. Nan take aka fito da Annabi Musa lafiya lau, aka wanke shi, aka gyara, lafiya lau, yana ta tsotson yatsotsinsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ba shi ga babban kariya. Yanzu wannan bawan Allah, wannan ɗan da aka haifa ya kai Annabi Muhammadu? Ya yi kusa da shi? Ya yi kusan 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 kusa ko kusa? Amma dubi yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba shi kariya. To wannan ɗa da ya fara girma, kwana ɗaya sai kamar ya yi wata ɗaya, kwana 2 kamar ɗan wata 2, kwana 10 kamar ɗan wata 10, shekara 1 kamar ɗan shekara 10, ya riƙa girma. To annabi lokacin da aka haifi Annabi Musa, nan take wannan bokan sai ya ce, "To an fa haife shi tabbas." Shine an Fir'auna ya matsa da bincike, ya matsa, ya dinga yanka 'ya'yayen mutane, yana gudun zuwan Annabi Musa. Wannan yanka 'ya'yayen da raba maza tsakaninsu da mata ya tserar da Fir'auna zuwan Annabi Musa? Ya hana Annabi Musa ya zo? Dan uwa, yar uwa, wallahi duk abin da bai same ka ba, ba naka ba ne. Ma asabaka lam yakul liyukhti'aka ma akhta'aka lam yakul liyusibaka, rufi'atil aqlam wa jaffat suhuf. In Allah ya kaddarta cewa kai ne, wallahi ba mai hana ka zama kai ne. In Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ba kai ne ba, idan duk garin nan mutanen ka ne, ba wanda zai mai da kai kai ne. In Allah ya baka, waye sai hana ka? Yan uwa, mu daina dogaro da wani abu na daban, wane ya mun san mu, wane dole duk ka rabu da wannan, ka koma wa man ya tawakkal ala Allah. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya gama. Sadaka mu daina kallon wai Allah zai, wani zai sa kaza, wani zai sa kaza. Ba abin da zai faru sai wanda Allah ya faru. Yanzu dan Allah yan uwa, da muna da yadda za mu lokacin da malam za a fitar da shi zuwa asibiti Bauchi, dan Allah da muna da ƙarfin da za mu yi, da ba mu hana ciwon ba? Ko ba za mu hana ciwon ba? Amma mun isa? Da aka je wajen likita ya isa? Sai da mai faruwan ta faru, ba wanda zai hana. So da ka ɗauka duk abin da ya same ka, Allah ne ya ɗora maka. Annabi Musa alaihi salatu wasalam, bari in tafi da gudu sau da zan koma kinsan Muhammadu Rasulullah. Annabi Musa har ya girma, ya fara wayau. Da ya ɗan fara wayau kaɗan, Fir'auna ya matsa da binciken ‘ya'yaye ƙanana. Mahaifiyar Annabi Musa damuwa ya dinga damunta, sai ta roƙi Ubangiji, ta ce, "Ubangijin wannan ɗanawa, ka bani hanya da ɗan nan nawa zai tsira." Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya koma mala'ika ya ce, "A je a gaya mata, ki raini ɗanki a nirli ihi, ki shayar da shi, kar ki damu, amma fa za kiftu alai, amma in kika ji tsoro kar ya halaka, fa alqihi fil yam, ki je ki jefa shi a ruwa." A in kin ji tsoron kar ya halaka, ki jefa shi a ruwa. To kuma menene can din? Shi ma ba halakan ba ne. Kaga wannan wani abu ne wanda duk mutumin kirki, in dai babban mutum ne na gaban Allah, jaraba da fitina da musibar da yake haɗuwa da ita, ƙaramin mutum ba zai same ta ba.
Wallahi in aka ɗora maka jarrabawan wani cikin manyan mutane, wallahi ranar za ka mutu, ba za ka iya ɗauka ba, ƙwanƙwasan ba za ta iya ba. Wallahi ɗan uwa, in ka ga halin da Maulanmu Shehu Ɗahiru ya shiga daga farkon ƙuruciyarsa zuwa lokacin da ya haddace Alƙur'ani, zuwa lokacin da ya fara gwagwarmayar neman ilimi, zuwa lokacin da duniya ta fara sanin shi, zuwa lokacin da ya fara rigima da ƙungiyoyi, zuwa lokacin da ya zama yadda ya zama, wallahi in aka ɗora maka masibar shi ta wata ɗaya ba za ka iya ɗauka ba. Sau da haka mahaifiyar Annabi Musa ta ce, a'a, to Ubangiji, ni na ce miki. Wannan mata sai ta yadda saboda an matsa, sai ta je ta nemi na kafinta. To shi kafintan yana fadan Fir'auna ne, yana ɗaya daga cikin wanda da sun ji labarin inda aka haifi ɗa namiji sukan faɗa, sai a kai kwata wajen yanka yayaye. Rana ɗaya ba zai ga an jera yayaye kamar 100, duk an yanyanka su an jera. Kai, Fir'auna, Fir'auna mugu ne. Sau da haka sai ta je wajen kafinta, ta ce, ina son kamar ɗan akwati ne ɗan ƙarami, daidai da kaman asa yaro. Sai ya ce, me za ki yi da shi? To ka san mutumin kirki bai yarda da ƙarya ba sam. Me za ki yi da shi? Ta yi shiru. Me za ki yi? Ta ce, ina da yaro ne, ina son in yi akwatin ɓoye kar a yanka min shi. To kuma a gidan Fir'auna, a gaban su Malam Sa'idawa, ko ana wai hirar kafa na menene. So da haka nan take sai ya ce, to akwai wani katako a ciki wanda ruwa baya cin shi, barin zo. Sai ya maza ya shiga, ya je yana son ya gaya ma masu yankan 'ya'ya, ai ga wannan matan tana da ɗa. Yana shiga kawai sai Allah ya riƙe bakin shi. Magana ba yake tangaran, amma yana shiga sai yake yi, yana nune nune. A kai kafinta na ashe ya ina jin ko ya haukace ne. Kai tafi da Allah, mu ba mu ji abin da kake cewa ba. Suka kore shi. Da ya dawo waje sai ya ce mata, kamar yaya kike sa akwati? Sai ya ji maki shi ya dawo, sai ya ƙara komawa, yana son sai ya ba da labari. Sai aka sake riƙe bakin shi, yayi nuni, aka ce, don Allah kai ka tafi, in ka dawo ka ci ubanka. Sai ya tafi, sai ya ji muryar shi ya dawo, sai ya ƙara dawowa. Yana dawowa aka ce gashi nan ya dawo, sai duka titik titik, ya fito da gudu, ya ce to. Sai ya ce mata, zan miki akwatu daidai da yadda za ki sa ɗanki, kuma ina roƙon wannan ɗan naki in ya girma na yi imani da shi. Shine za ka ji Alƙur'ani ya gaya masa, muminin min ali Fir'auna yaktumu imanahu. Shine muminin min ali Fir'auna yaktumu imanahu, ya ɓoye imaninsa. Nan da na yi wa mahaifiyar Annabi Isa, Annabi Musa ɗan akwatinta, ta zo ta ɗauki ɗanta da take so, duk da yadda soyayya take tsakanin ɗa da uwa, amma wannan matan da yake waliyya ce, mata ce ta gari, ta ɗauki ɗan ta sa akwatin kuma ta kulle. Wallahi akwatin ba a sa mishi kwaɗo ba, ba kwaɗo. Kawai da ta sa ne akwatin ya ɓame, kuma ta ɗauki akwatin ta jefa a ruwa. Sai boka na biyu, wannan bokan yana nan, sai ya ce wa Fir'auna, a cikin wannan ruwan zuwa wayewan gari wani abu zai zo mai kama da mutum, akwai wani akwatu zai bullo a tsakiyar ruwa. To Fir'auna yana da wata ƴarsa ƙwaya ɗaya, ita ya mallaka, kuma ba ta da lafiya, tana zaune ne tana mai zubar da yawu, bayi ke kula da ita, ba ta da ƙafa da hannu da sauran gaɓoɓi. Sai wannan bokan ya ce idan an samo wannan akwatin, a cikin akwatin akwai wani abu mai kama da mutum, ko mutum ne ko ba mutum ba ko dabba, to yawun bakin wannan in aka shafa wa ‘yarka za ta warke. Kaga wannan ina ga gangariyan boka ne ko? Sau da aka sai Fir'auna ya sa masu tuƙin jirgin ruwa, ya ce duk masu tuƙin jirgin ruwa kowa ya je ya ɗana tarko, duk wanda ya kamo akwatin nan shine ya kamo a farko za a bashi kaza. Aka ambaci kuɗi mai yawa. Nan da nan masu jirgi kowa ya sa ido yana jiran ya ga bullowa. Kamar ka je kasuwa ka tadda 'yan dako suna kallon hanya, da sun ga mota, eh, ko wanda ya fara ihu shine mai kama ko. To haka suka riƙa yi. Sai ɗaya daga ciki nan take ce, gashi nan.
Da aka duka aka fara tsere, je ɗauko akwatin. Da ya ɗauko akwatin, nan da nan ya kawo shi gaban Fir'auna. Aka zo aka rasa mai buɗe akwati. Akwati ba kwaɗo, akwati ya ƙi buɗuwa. Kowa ya zo ya duba, yadda aka rasa ta inda za a yi a faskara, kuma ana jin kukan jariri a ciki. Aka rasa yadda za a yi da akwati. Zuwa can sai Asiya ta zo, matan Fir'auna. Tana zuwa, da kai ita mai imani ne, sai ta hango wani haske. Wallahi da ta sa yatsa ɗaya kawai ta ɗaga, sai akwati ya buɗe, sai ga jariri kyakkyawan gaske mai lafiya. Aka ɗauko shi, aka ɗibi yawun bakin shi, aka shafa ma ɗaya Fir'auna, ta miƙe tangaran ta warke. Tana warkewa sai Fir'auna ya zo ya kalle shi, ya ce, "Anya wannan ba shi ne ɗan da muke tsoro ba?" Sai Asiya ta ce, "A'a, ai wancan an ce za a haife shi a nan garin ne, wannan kuma ruwa ne ya kawo shi. Wa ya san daga nisan duniyan da yake? Ai ba shi ba ne. So da haka wannan ai mu aje shi ƙurrata ainin li, amma walakala taktuluhu." Ji Alƙur'ani cikin hikima. Alƙur'ani duk labari sai ka ji, har za ka ji i cikin Alƙur'ani, i har ma yaren kurama da shi atana ko babu atana bi ƙur'ani karimun mufassali. Saboda haka duk zaka duk yaren duniya kaf, babu yaren da babu cikin Alƙur'ani, babu wannan yaren. Kowane yare akwai shi. Ba yaren da za ka je cikin Alƙur'ani baka same shi ba. Babban malam, barka da zuwa. To ina za ka zaunar mun da shi? A ga wannan je ka zo gida. Muhammadu Rasulullah. Sadaka da aka buɗe sai ta ce, "Ƙurata ainin li, sanyin ido ne gare ni, walakala, kai ko a'a, taqtuluhu, qurrata ainin li walaka la taqtuluhu, a sai an yamfana, ya kusanta ya amfane mu, aunatta kizuhu walada, ko mu riƙe shi a matsayin ɗa." Sai Fir'auna ya ce, "To ni dai ban da buƙata, ki je can ki riƙe shi." Fir'auna sai ya tsani Annabi Musa. Sai Annabi Musa nan da nan kuma ya girma a gidan Fir'auna. Annabi Musa ya kai shekara 33 yana gidan Fir'auna. 33, aka ce 32, aka ce a'a, ya kai dai wasu shekaru masu kama da haka. Ya dai shekaru, ya daɗe, har ma dai Fir'auna ya manta ana ce mishi ɗan Allah, ɗan Allah. Nan ya girma gidan Fir'auna. Wannan bawan Allah wanda ya girma gidan Fir'auna, in na tafi da wannan kisan za ta ɗauke mu zuwa wayewan gari, domin kissa ce doguwa, abubuwan mamaki sun faru ƙwarai. Bari in tsallaka inda kila zan je in burki don in kama wasu abubuwa. Gurin da Annabi Musa yana zaune, ya fita cikin gari, ana ce mishi ɗan Fir'auna, yakan hau abun hawan Fir'auna, yakan sa rigan Fir'auna, yakan ci abinci, yakan zauna a gurin zaman Fir'auna. Wani lokaci yana ɗan ƙarami, ya ɗan fara girma haka, yana rurrufe. Fir'auna yana zaune a wata doguwar kujera. Kujeran Fir'auna tsawonta ya ɓaci. Ba ga manya sarakunan za zauna ana haka ba, a sa abun nan ko ai harka ce ta mulki tun daga asali. Ina fatan sarakuna masu kallo na su haƙuri, ba ina cewa mulkin su irin na Fir'auna ba ne, cewa nake dai mulki yana da kama da juna na farko da na ƙarke. So da haka Fir'auna yana zaune akan kujeran. Kujeran za ta yi kamar bisan rumfan nan. In ya zo ba a bari kowa ya gani, sai ya hau ya zauna, ya ta zara ido yana wa mutane barazana, wai shi Allah ne. To da Allah, wani irin Allah ne wanda yake gurnuka tusa, burka tusa fa yake bir, kuma Allah da tusa bir. Wannan Allah akwai sakarai. Arna Allah ya je ya zauna ya suburbuɗa kashi. Subhanallah. Allah wata rana cikin shi ɓace ya zawo. Kaga wannan Allah, ai Allah ya gajiya. So da haka Fir'auna yana zaune, Annabi Musa ya zo yana wasa, dan Fir'auna yana da wani gemu dogo. In ya tayi zai tafiya, mutane biyu uku suke ɗauka, wannan ya ɗora a kafaɗan shi, wancan ya ɗora, wancan ya ɗora. Gemun yana da tsayi ƙwarai.
To shi Annabi Musa da yake annabin Allah ne, Allah ya masa ƙarfi, ya zo yana wasa sai ya ci karo da gemun Fir'auna. Ana ganin yaro yana ɗan nannaɗewa hannun shi, yana wasa, yana nannaɗewa, yana nannaɗewa, zuwa can fa ashe abu zai ɓaci. Da yaro ya gama nannaɗewa ya fusga, sai ga Fir'auna tek ya faɗo. Allah kuke ma dariya? Ni ma na miji dariya. Allah ƙarya, Allah ya faɗi tek. Daga nan fa Fir'auna ya ce, kai kai, dama na gaya miki wannan yaron makina ne, a ce a yanka shi, a ce a yanka. Asiya ta miƙe tsaye ta ce, yaron da ba zai iya bambanta tsakanin dibino da garwashin wuta ba, bai san abin da yake ba. Kai ma dai ba yaron nan ya taɓe ka ba, akwai dai kila wani baiwa ne naka ya motsa, kana son ka nuna ma mutane isa. Kai wannan abin sai ce haka ne, isa ko gajiyawa oho. Nan take Fir'auna sai yadda, sai ya ce to amma ba zai yadda ba sai an kawo dibino da garwashin wuta jasir, an kawo Annabi Musa. In ya ɗauki dibino to sai an yanka shi, in ya ɗauki garwashin wuta to bai san abin da yake yi ba. Sai aka kawo garwashin wuta da dibino aka ajiye Annabi Musa. Wallahi har ya kai hannu zai ɗau dibinon, sai Jibril ya buge hannun ya maida shi garwashin. Ya ɗauki garwashin wuta ya jefa a baki ya ƙone, ya yi ƙara. Sai Fir'auna ya dariya ya ce, wawa, ashe yaro ne. Daga nan sai aka ƙyale Annabi Musa ya ci gaba da rayuwa, ashe shi ne wawan. Wannan ya faru, Annabi Musa ya girma. Bari in je gaba kusan ta ƙarki. Annabi Musa ya girma har ya fara tafiya yawo cikin gari. To garin Misira gari ne mai rairayi, in rana ta yi sai ka nemi mutane ka rasa. Ya fita yana yawo yana yawo, sai ga wani Baƙibɗe ɓangaren Fir'auna ya ɗauko icen dafan giyan Fir'auna, an haɗa ice. Sai ya kira wani ɗan ƙabilan su Annabi Musa, sai ya ce masa ya zo ya ɗauki icen. Sai ya ce shi ba bai da lafiya. Ya ce sai ka ɗauka. Ya fara tafka masa duka. Sai ga Annabi Musa. Sai Annabi Musa ya ce, kai, ka rabu da shi. Sai mutumin Fir'aunan, wani babban bafade ne na Fir'auna, dogarin Fir'auna ne, sai ya ce, Musa, ni za ka yi wa tsawa? Icen dafa giyan Allah? Ka ji Allah mashayi ta ɓaci. Icen dafa giyan za ka ce ba zai ɗauka? Sai ya ɗauka. Ya ce ba zai ɗauka ba. Ya ce ko kai ne sai in ɗora maka. Sai Annabi Musa ya ce, ni za ka ɗora ma? Ya ce nan take Annabi Musa da ya je, to Annabi Musa ba baya taɓa abu ko lakutan shi yayi sai ya ji. Da ya wanke mutumin nan da mari, mari ɗaya mar, amma wallahi sai kan shi ya fashe. Sai Annabi Musa ya ce, subhanallahi, na zo raba faɗa kuma gashi na yi kisa. Sai ya ce, kai zo. Sai suka tona yashi, sai suka rufe shi, sai ba a gane wane ne ba. Ana nan, ana nan, ana nan, sai wani satin sai aka sake haɗuwa da wannan mutumin da kuma wani baƙi ɗan. Har yanzu ya ce ya zo ya ɗauki ice. Da ya ce ya zo ya ɗauka, zo ka ɗauka, sai ya ce mishi ba zan ɗauka ba. Sai ga Annabi Musa, sai ya ce, Musa, kaga zai ɗora mun ice. Sai ya ce, kai wawan ina ne, wawan banza, wawan wafi, kai ba za ka riƙa sanin inda za ka je ba. Sai ya nufi wannan baƙin ɗan. Shi kuma wannan sai ya zaci cewa Annabi Musa zai mare shi ne kamar yadda ya mari wancan. Sai ya ce, ah, Musa, a katalta ni kama katalta nafsan bil lams, yanzu ni ma za ka kashe ni ne kamar yadda ka kashe mutum jiya? Amma Annabi Musa, ba za ka zama mutumin kirki ba, ya za ka zama mai ɓanna? Sai wannan bafaje sai ya ji, sai ya gano, a ashe Annabi Musa shi ya kashe wancan mutum. Nan da nan sai ya ruga da gudu, ya yi ta gudu, ya yi ta gudu. Sai ya ce, kai wawa ne, yanzu ka je ka faɗa, ai na so in zo shi ma in make shi ne. Ya ce, to ai na kawo ni ni kuma na tsorata. Sai ya je ya ce ai.